Danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Barkanku da zuwa MB Online TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
Sauri zuwa isa zuwa ga irin littafan da muke ga sun dace a cikin su ake karantawa. Ma'anar ilimin nahawu, shi ilimi ne wanda yake kare harshen mutum daga faɗawa zuwa kurakurai a cikin magana. Kuma in ba da shi ba, mutum ba zai iya gane ta'abirai har maganar Alkur'ani na Allah subhanahu wataala. Ba nahawu, mutum ba zai gane me ake nufi ba. Haka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba nahawu mutum ba zai gane me ake nufi ba. Shi yasa nahawu yana da matsanancin muhimmanci. Suke cewa shi gishiri ne a cikin karatu. Ko da suna cewa Abul Aswad Du'ali ya kirkiri ilimin nahawu, ba abin da suke nufi ya kirkiro ilimin ba. Abin da suke nufi ya rubuta, ya ka'idojin suna nan. Larabawa dama da nahawun su suke magana. To amma Abul Aswad Du'ali da ya zo, shi ya zuzzuba mu abin ka'idoji, sai zan mutane suna magana akan wannan ka'idojin, kuma ilimin dai ya ta faɗi. Shi yana kula da wasalin ƙarshen kalma, domin Larabci yana gina maganan shi so da yawa. A wannan mustawan namu latul irabi za mu ce haka, amma an ƙara gaba ma wannan ka'idar ita ma za a warware ta. Wato yana gina magana akan wani abu da ake ce ma qarinatul i'rabi. Qarinatul i'rabi shine wasalin ƙarshen kalma, shi zai nuna maka wannan kalmar mecece ita mafi yawa. Ko da yake akwai wasu qara'in ne irin su qarinatul rutbati, qarinatul ma'ana, qarinatul siyaqi, suna da yawa a Larabci. To amma dai qarinatul i'rabi shi aka sani. In nace akala Zaidun at-ta'ama a nan wurin, ko kuma akala Zaidun at-ta'ama, sai nace daraba Zaidun amran, daraba Zaidun amran. Wannan rufu'an mutane na kiran shi rufu'a, ko mu kira shi da abin da mutane ke kiran shi rufu'an da ke saman Zaidun, ana lura da harafin ƙarshe ne na ƙarshe. Zaidun, dun din shine a ƙarshe ko? To rufu'an da ke saman shi shi yake nuna shi yayi daraba. Fatahan da ke saman amran shi yake nufin shi aka yi mazaraba, so da haka shi aka buga kenan. Akwai wata nukta, malamin mu wata rana yana ba mu kissa, shi ya yi ilimi mai zurfi amma ya kasa gane nahau. Haka ba illa ba ne, ya ilimi mai zurfi amma ba ya gane nahau. Shi abin da yasa ba ya gane nahau, shi ba Larabe ne. Saboda haka idan malamin shi ya ce mashi ja'a Zaidun, sai kama waige waige, sai ga bai ganshi ba, zai ce kai malaman nan waliyai ne, kashifai ne, Allah yana nuna masa abin da mu ba ba gani. Saboda shi a ganin shi waliyai ba za su yi ƙarya ba, za su ce ja'a Zaidun a hali bai zo ba. Ya yi shi kawai ya kan abin da yake fahimta kenan. An ce ra'aitu Zaidun, zai ce kai dai ka gani a karawa kan ni kan ban gani ba. To a haka aka yi ta karatun sai har kuma lokacin da Allah ya nufi zai fahimta. To wannan shine ka'ida din. To abin da ilimin nahawu yake ƙoƙarin taqyidin shi kenan. Mawallafin Mulhatul Irabi ya ce: aqulu min ba'di iftitah al-qawli bihamdi at-tawl shadid al-hawli, wa ba'dahu fa afdalu salami ala an-nabi sayyid al-anami wa ali al-abhar abhar khayr ali, fafham kalami wastami' maqali ya sa'ili an al-kalam al-muntazim haddan wa naw'an wa ila kam yanqasim, isma hudita rushd ma aqulu wa fahmu fahma man lahu ma aqulu. Yace ina faɗi bayan watan buɗe magana da godiya ga ma'abucin baiwa mai tsananin ƙarfi. Watan a mun sani kullu amrin zibalin lan yubda fihi, wani riwaya zo bi bismillah, wani riwaya zo bilhamdulillah. Saboda dukkan su suna farawa da su. Bayan shi fa afdalu salami ala nabi sayyidil anami, watan bayan shi kuma mafificin sallama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban talikai, da alihi, watan alayansa al-athhar tsarkaka, wanda su ne mafificin iyali. Fafham kalami, ka fahimci magana na, wasu makali, kuma ka natsu ka ji abin da nake faɗi. Ya sa'ili anil kalamil muntazim, ya wanda yake tambaya na akan magana tsararre, haddan menene tarifin shi, wata me ake nufi da tsararren magana, alkalam za mu zo akai, wa nau'an kuma meye nau'o'in magana.
Wa ila kam yanqasim, kuma zuwa ga nawa ya karkasu. Isma hudita rushda ma aqulu, wa dan isma ma aqul, ka ji abin da nake faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da kai zuwa ga shari'a. Wa fahamu fahma man lahu ma'qulu, ka fahimce shi fahimtar wanda yana da hankali. Sai fara da kalam. A larabci, a yare haka, in aka ce kalam ana nufin magana, amma a nahau in aka ce kalam ana nufin maganan da ya ba da ma'ana, shine kalamu a nahau, maganan da ya ba da ma'ana. Ƙa'idan larabci ba zai yi magana ya ba da ma'ana ba in kalima ɗaya ne, watan in word ɗaya ne kawai. Amma word ɗaya da ake nufi ba wai ana nufin abin da aka faɗi, don zai yi mutum ya faɗi kalma ɗaya kuma ta ba da ma'ana. To ba abin da ake nufi kenan. Abin da ake nufi, in ka ga mutum ya faɗi kalma ɗaya ta ba da ma'ana, to ya ɓoye wani magana. Ka san mutum yakan yi zance sai ya ɓoye ragowa, ko? Bello ya dawo gida ko? Eh. Kaga eh a nan kalma ɗaya ne, amma ai ka ɓoye eh ya dawo gida, ka ɓoye shi baka ambace shi ba, ko ba haka ba? To saboda haka duk inda kaga an yi magana da kalma ɗaya ta ba da ma'ana, wane ne ya je kasuwa? Kace Zaidu. Kaga Zaidu a nan ka ɓoye Zaidu ne ya je kasuwa dan an wadata daga sai ka ambata ko baka ambata ba, an san abin da kake nufi. To amma za ka iya haɗa kalmomi da yawa kuma ba ma'ana fiye da ɗaya, ka haɗa su da yawa kuma su kasa ba da ma'ana. Duk wanda ya yadda ya ci abincin nan ya haɗa da wannan naman sannan kuma ya sha ruwan nan, kai shiru. Ga kalmomi ka zubo su, amma
ba ko duka ko kyauta. Akwai sharaɗi.
Akwai abin da ake jira za a ci. To shi yasa kaga a dole ana buƙatar watan aji. To wannan duka abubuwa ne wanda Bahaushe ya san su da salika. Misali a Hausan shi, Balarabe ma a larabcin shi ya san su da salika. Shi yasa Laraba su ba su buƙaci wani nahawu ba, ba su buƙaci nahawu. Wani balaraben ƙauye almajiri yana zaune yana bara a bakin gari. To kun san akwai gari Baghdad. Baghdad ana ce mata Baghdad kawai, ba alif da lam a cikinta. Baghdadu ne kawai, ba alu lam a farkonta. Sannan kuma kamar yadda kuka sani akwai gari Albasra. Albasra, Basra da ake cewa ga nan muna jin ta a karatu. To ita kuma da kwai alif da lam aiko Albasra, haka sunan yake. Wani almajiri yana baran shi, to ajamawa wanda ba Larabawa kaga sun cakuɗa da Larabawa. Da ya zo wannan shi mutumin zai tambaya, sai wani ya tambaya ce da Allah ina hanyar Bagdad zai tambaya, sai ya ce aina tariqu ila Bagdad, sai ya sa alu da lam. Ta kalle shi haka da sauri, sai ƙyale shi bai ce shi kuma sai nuna mashi ya tagumi. Can wani kuma ya zo, shi kuma da ya zo sai ya ce aina tariqu ila Basra, ya cire alu da lam, shi kuma shi ma ya kalle shi haka ya firgita, sai ya nuna masa. Can har ya kama ya sai ce zo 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 malam, ya ce akwai wani yayi nan, ka yi sauri za ka same shi yana nan ɗauke da wani alu da lam safaya baya so ka karɓa, sai ka yi guziri sai ka ƙara ka wuce. Sai kaga saboda salika ne su da salika. Ko kaman kisan wancan balaraben kauye da ya ji wani a karatun Qur'ani, wa sariqu wa sariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sai ce wallahu azizun hakim. A jaza'an bima kasaba, sai ce wallahu ghafurur rahim, afwan. Yace in ma dai ƙara karantawa, ya ƙara wa sariqu wa sariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba, wallahi ya ce wallahi ba haka take ba, bai taɓa jin ayan ba, amma kawai salikan shi ta bashi ba haka karatun yake ba. Ya za a ce ɓarawo da ɓarawo ya aiki hannun kuma a ce Allah mai gafara ne mai rahama. Eh, to da kawai dai shi karatun da jara. Sai aka ɗauko Qur'ani aka duba sai aka wallahu azizun hakim, aka ce ya kai ka gane ce a azza wa hakama faqata law ghafara wa rahima lama qata. Ai yayi buwaya ne, yayi hikima, yayi hukunci, sai ya yanke hannu. Da yayi gafara da rahama da zai ce kawai ko kamar can menene wancan masu shiga gidan manzon Allah, ba manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu ghafurur rahim ba ne bayan an gama tahdidin la tadkhulu buyutan nabi illa in sana'a, ba can ba can ayan إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. ذاك شيء can kuma da aka kawo rahaman, saboda ba rahaman ake sanyi ba a wurin zaka ce wallahu azizun hakim, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum. Ai kaga siyaƙin in tu'azzibhum An ka azabtar da su bayinka ne, wa in taghfir lahum, inda mu'minai ne ake magana a wurin, za a ce fa innaka antal ghafurur rahim. To da gafaran ake neman musu, ko ba mu gane ba? Dan gafaran su ake neman nan ko ba mu'minai ba ne, nasara ne ake magana, Annabi Isa ne ke magana kan wanda suka ce mai Isa dan Allah. Sai aka ce wa in taghfir lahum, sai ya nukta dan ba so a gafarta musu yake yi ba. Sai ce fa innaka antal azizul hakim. Da haka yawa kar dai a gafarta. To haka dai karatu na da yawa.
Na ƙara lafiya.
Na a haddul kalami ma afada al-mustami' nahwu sa'a zaidun wa amrun muttabi. Su yake bayan Allah ne ya salihai, duk karatun su suna gina shi akan yanda dai za a bi Allah, yanda za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sura ko misalan su za su kawo, za ga haka suke kawowa. Yace ta'rifin kalam, in an ce magana, to ma afada al-mustami, abin da ya amfani mai ji, in an amfani faɗe shi mai ji ya gane eh wannan maganan ya isa. To amma mafi ƙarancin shi kamar da ce bai saduwa daga ƙasa da kalma biyu, sai dai in a ɓoye ɗaya. Yace misalin shi sa'a zaidu, ka ganin kalma biyu ne, sa'a kalma ce, zaidun kalma ce. A sa'a zaidu, zaidu ya tafi ko, wa amrun muttabi, amrun kuma ya bibiya, yana bibiya, yana bin bayan shi. Kaga dai sa'a wannan ya tafi, wannan yana bin dai ba sabawa. To jumlan nan kala biyu ne, amma ban so mu shiga cikin bayanin nau'o'in jumlan har mu kawo wurin. Amma sa'a zaidun jumlan muka lura za mu ga ta fara da fi'ili sa'a, ana ce mata jumla fi'iliya. Wa amrun muttabi ta fara da suna, dan amru suna ne, ana ce mata jumla ismiya. Wadan duk jumlar da ta fara da fi'ili ana ce mata jumla fi'iliya, ta fara da aiki. Kawai kuma abin da ake lura da shi shine a farko me aka gani. Duk abin da ya gani a farko duk shi da fara tsakanin fi'ili da ismi, banda harafi. In ta fara da harafi sai kar ka kalla harafin, sai ga bayan harafin menene, to abin da ke bayan harafin to da shi ta fara. Wa nau'uhu alladhi alayhi yubna, nau'in kalima kuma wanda ake gina kalma da shi, da su ake tattarawa a gina kalma, ya ce guda uku ne: ismun wa fi'lun thumma harfu ma'ana. Akwai suna. Suna shine duk abin da aka kira wani abu da shi ko wani, duk abin da aka sa ma wani abu ko wani, ko muna karanta a turanci ga yanan ko noun da ake cewa, duk abin da aka kira wani mutum ko dan dabba ko itace ko me, inda an kira wani, ko da ko sunan abin da aka kira shi da shi su fili ne, ko ba ga Yazidu ba, ai fi'ili ne Yazidu, ko yana ƙaruwa. To yanzu da ka sa mutum sai ya koma suna, saboda a nan ya zama suna. Ina fata an gane, yana daga cikin sunaye zaka samu ai ayyuka ne, amma ko me ya kuma zaka iya samu abu ya zama suna, illa dai ana sa a sa suna mai kyau. Ismun wasilun, manzo Allah yana fa'ali da suna. An ce Sa'id ibn al-Musayyab yana faɗi a kakansa Hazni da ya zo wurin manzo Allah, sahabi ne, ya zo ce mai sunanka? Ya ce Hazinu. Hazinu mai fushi kenan, mai bakin ciki. Manzo Allah ya ce a canza sunan nan. Sai ya ce a ni ba zan canza sunan da babana ya samu ba. Sai Ibn Musayyib ya ce wallahi wannan halin da kuke ganin mu har yanzu zuri'an mu tun da ya saba bai bi umarnin manzon Allah ba, to har yanzu zuri'an mu kowa ka gan shi sai ka gan shi da wannan fushin a tare da shi, da wannan bakin ciki, watan damuwa da bakin ciki, ba bakin ciki na hasada ba, a tare da shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya canza sunan, bai canza. Da haka sai Rasulullah yana fa'ali ƙwarai da suna, duk in ya ji suna mai daɗi to yana fa'alin alkhairi. Kamar wurin sululu da biya mun sani da aka turo su Hailu ibn Amr, ko ya ce shikenan sahula amrukum. Wa fi'lun da aiki, aiki a Zaidu ya tafi, kaga ya tafin nan shine aiki, yana zaune shine aiki, yana cin abinci ko ya ci abinci duk aiki ne. Thumma harfu ma'ana, sannan bayan su akwai wani abu da ake ce ma harfu ma'ana. Harfu ma'ana harafi kala biyu ne, harafi kala biyu ne. Akwai harfu hija'i, akwai harfu ma'ana. Harafi ɗaya zai iya zama shi harfu hija'i ne a wani wuri, kuma shi harfu ma'ana ne a wani wuri. Abinda ake nufi da harfu hija'i shine harufan da ake gina kalmomi da su. A, ba, ta, fa, ja, ha, ha, da, za. Wannan ana kiransa harfu hija'i, huruful hija'iyya ko?
To za ka yi ɗauko ɗaya daga cikinsu kuma sai ya zama yana da ma'ana, kamar a ɗin nan. A ai kaga yana da ma'ana, wani lokaci yana zuwa a matsayin abin tambaya ko a tambaya, a ilahun ma'allah. Kaga a nan ya tashi a wancan harfu hija'i ya koma harfu ma'ana, yana da ma'anan shi. Wancan harfu hija'i ne da ma'ana, in kace me ma'anan ba ma'anan shi ta ya da wani ma'ana kawai, illa ana amfani da shi wurin gina kalma, hija'i ne bai da ma'ana ko. To amma in aka canza mashi ma'ana, wani lokaci akan yi amfani da shi ga harafi ne gashi kwara ɗaya, amma kuma yana da ma'ana, kamar b na bismillah. Kaga ai b ɗin nan ba'un ne shi kadai, aka hada shi da ismullah, sai aka ce bismillah, da sunan Allah, sai ba da ma'ana ko. To haka, dan haka harafi kala biyu ne. To harafin da ake magana a cikin nahu, in ka an ce harfun harfun harfun, to ana nufin harfu ma'ana, harafin da yake ba da ma'ana. Ko da yake za mu ji kuma an ce harfu shine abin da bai da ma'ana akan kansa, wal harfu ma laysa lahu alama, za mu zo kan shi ko haka dai ko. To amma dai watan ana nufin dai watan yana da fassara, yana da abin da yake nufi. والفعل ما يدخل قد والسين عليه مثل بان أو يبين أو لحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل. Lokaci zai taimake mu ci gaba ko? Okay. Wal fi'lu ma yadkhulu qad wasinu. Na? Oh, a nan babu babul ismi din. To a karanto fal ismu ma yadkhuluhu min wa ila aw kana minhu bi ata wa ala wa an wa mundu wa khamrun wa hajal, yes, na'am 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 na'am, wa ghanam wa za wa anta wallazi wa man wa kam. Babu a nan. Fal ismu ma yadkhuluhu min wa ila aw kana majruran bi hatta wa ala. Misaluhu zaidun wa khailun wa ghanam wa za wa anta wallazi wa man wa kam. A suna shine abin da harafin min yake zuwa cikinsa. Watan wannan bayanin bai bayanantu ba kamar yadda mai alfiya ya bayanin ismu. Saboda haka sai mun haƙuri, zan koma daga cikin alfiya sai mu ji me mai alfiya ya ce shi al'ismu. Shi sai ya ce bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal. To za mu ɗauko daga baya sannan sai mu bayanin wannan. Sai ce yadda ake gane suna da jarra, duk abin da ka gan shi da wasali ƙasa, duk da ainihin jarra ba shine wasali ƙasa ba, to amma yanzu mu ɗauka shine har mu gane ba shi ɗin ba ne. Eh, duk abin da ya gan shi da wasali ƙasa to kasra shine wasali ƙasa, jarra shi hala ne, ba a ganin shi, software ne, ba a ganin shi, shi hala ce irabiya, zai iya zama kasra, zai iya zama yaƙi, zai iya zama haka abubuwa da yawa shi jarra. To a duk abin da ka gan shi da wasali ƙasa to suna ne. Duk abin da ka gan shi da tanwini, mun san tanwini ko? Zaidun, wannan wasali biyu ɗin nan, zaidan, kitaban, kitabin, a ilahun, hun, ko? Kaga ƙarshen shi da wasali guda biyu haka mai tanwini, to wannan abin suna ne, ba zai taba zama fi'ili ba a yanzu karatunmu na yau, ba zai taba zama fi'ili ba ko abin nan. An je gaba can nahu matsalar sa kenan, in an je can gaba zai ce maka akwai wani tanwinul tarannumi, akwai wani tanwinul ghali suna shiga cikin kaza, akwai tanwinul iwabi yana shiga cikin harafi. To haka dai karatun yake. To amma dai a yanzu dai a yau da gobe da jibi zai wuya kaga tanwini sai a cikin suna. Ina fatan mun gane bil jarri wat tanwini wan nida, ba wai harfin nida'i ya shiga cikin shi ba, duk abin da kaga an kira shi to suna ne, ko ba haka ba? Ko ana kiran fi'ili ko harafi, duk wanda kaga an kira to suna ne wannan wanda aka kira din. Wa al
Ko da wahala ce. Ko wahala ce aka
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wa al, ko abin da aka saka mata harafin al, Ita ma dai haka aka ce yanzu a karatun ko kafin a je mana ma anta bil hakami turda hukumatuhu. To al allati tufidu ta'rifa, watan al wanda take nufin ta'rifi. To duk inda kaga al, to shi ma wannan abin suna ne. Wa musnadin lil ism, duk abin da aka jingina ma suna, duk abin da ya zama shi musnadi ne, wata an jingina mashi wani abu yana zaman kanshi ne. Yanzu na ce sa'a zaidun, wa na jingina ma tafiya? To da haka zaidu shi suna ne ko? In na ce zaidun qa'imun, wa na jingina ma yana tsaye? Ai tsayuwa har yanzu na jingina ma zaidu ko? Ko na ce zaidun zahibun, ai tafiya na jingina ma zaidu, ko ba haka ba? To inda za a jingina ma wani abu wani abu wanda za a jingina man nan, to suna ne. Ba za ka jingina ma fi'ili ba, ko ba za ka jingina ma fi'ili ba, sai dai ka jingina ma suna. Wai suka ce shi yasa magabata suna da hikima, shine amfanin wai mutum ya zama tarbiyya a gida, namiji ne ya tarbiyya, domin mace ita kullum musnada ne, ba musnadun ilaiha ba ne. To in ɗaya ta zama tarbiyyar mace ce, ba a san aurenta. Dan mene? Dan kaman wai kara ne guda biyu na jinka, ka jingina wani kara a jikin wani kara, ana nan ana nan sai iska ya zo ya kada su, ba za su zauna ba. To sai an fi son ya jingina da awi ila ruknin shadid, ko don annani bikum quwwatun aw awi ila ruknin shadid, ya zama abin da aka jingina man to sai suna. To musnadi sai ce lil ismi tamyizun hasal, waɗannan abubuwan su suke bambance suna. To shi nan sai ya ce mene? Sai ce ma yadkhuluhu min wa ila. Duk abin da kaga min ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo jarra ne ga cikin suna, su sa mashi wannan wasali kasan da muka ce haka ila din, au kana majruran bi hatta wa ala, ko abin da aka yi mashi jarra da hatta, ko hatta ya shigo ko ala ya shigo. Kaga yanzu bai gama ba, saboda abin da ba ya shigo ma da abin da sauran huruful jarri min wa ila wa fi wa hatta wa ala wa an wa mundu thumma hasha wa ala wal ba'u wal kafu idza ma zida, ko wal lamu fa za ta kun rashida, ko wa rubba aidan thumma mun fi ma hadar min az-zamani duna ma minhu ghawar taqulu ma ra'aytuhu mudh yawmina wa rubba abdin kayyisin marra bina. A cikin nan ne karatun ne yake ko ana alfiya ne? To kaga duka waɗannan alamomin jarra ne, ko ba haka ba? To sannan kuma idafa ma alaman jarra ne. Abdullahi, ko bari mu sa wani misali, kitabu zaidin. Kitabu zaidin, kaga zaidin ba ga nan da jarra ba, kuma ba min ba ila ba hatta ba ala a cikin shi. To dalilin jarran shi idafa ne, ko ya zama ma tabaiya ne. Bismillahir rahmanir rahim, kaga ar-rahmanir rahim a nan ba idafan ba ne, amma tabi'i ne da majruri. Shi kuma tabi'u lil marfu'i marfu'un, wa tabi'u lil mansubi mansubun, wa tabi'u lil majruri majrur. Shi yasa ake son kullun ka zama mai biyayya dan jinginan mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai za al'umma manzo Allah ta zama mafificiya a cikin al'ummai, ko sai ka fi wasu manya a cikin magabata. Dan mene? Kai attabi'u lil marfu'i, sai Allah ya ɗaukaka ka saboda kasancewanka mabiyi ga marfu'i. Misalin sunaye sai ce kamar Zaidu ya baka sunan mutum, khailun ya baka sunan jinsi na dabbobi, ba dabba wani muayyani ba, wata khail jinsin doki kenan wanda ake hawa dan yaki, wa ghanam jinsin awaki gaba ɗaya, wa za aka za wannan ismu ishara ake ce mashi za, kamar da zaka ce haza ko, wa anta ana ce mashi damiri wato pronoun, wallazi ana ce mashi ismu mausuli. Duk dai alamomi ne, duk nau'in suna ne. Wa man ana ce mashi ismu shartin haka ko ismu mausul shi ma wani lokaci, wa kam ismu istifhami. Duka dai waɗannan nau'o'i ne na suna, ya kawo nau'o'i daban-daban ne, amma shi mai alfiya shi kuma da zai kawo sunaye shi kuma ba a haka yayi ba, kuma tsarin da ya bi kaman ya fi bayyanar da sunaye, amma za mu zo kan shi shi ma. Wal fi'lu ma yadkhulu qad wasinu alayhi mislu bana aw yabinu. To duk abin da kad ya shigo, wannan kam ka'ida ce mufarida. Duk inda kaga qad, to abin da zai biyo bayan shi fi'ili ne. Qad har abada. Duk in kaga qad, wannan kan ba wai a ce wai in karatu yayi nisa za a canza, ba canji wannan karatu. Duk inda kaga qad, to fi'ili zai biyo bayan shi. Eh, duk Ɗin duniya, ku riƙe wannan, mu riƙe wannan ka'idan da kyau, shi ba zai canza ba. Ba za mu taɓa karatu mai nisa a ce kad suna ya zo bayan shi ba. To haka duk inda ka ga sinin sa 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 kaza na zan ɗin nan ko sa a zahabu, sa a ƙira'u, sa a jilisu, sa haka, to duk inda ka ga wannan sa ɗin ko shi ko saufa, to shi ma fi'ili ne wannan ɗin. To sai baka misali ya ce kaman dai kalmomin nan guda biyu, bana au ya binu, kaga dukansu zaka iya sa musu kad bana, zaka iya cewa kad ya binu, ko za kuma cewa ta ya binu, ko to tunda haka ne sun zama fi'ilai ne. Aw lahiqatu ta'u man yuhaddithu ka qawlihim fi laysa lastu anfusu. A ko kuma ta'in mai magana ko na abokin magana, akwai ta'i da ake cewa ta'in mai magana ko na abokin magana, kaman kataba kataba. Insha Allah za mu kawo allo in Allah ya yarda wani lokaci mu riƙa bayani da allo, musamman a nahau. Kataba sai ka sa mata ta'i a ƙarshe, sai ka ce katabtu katabtu. Kaga wannan ta'in na mai magana ko katabta na abokin magana. To waɗannan ta'in na mai magana ko abokin magana ba su taɓa shigowa sai ga fi'ili, ba su zawa a cikin ismi. Katabtu, katabta, aw laikatu ta'u man yuhaddithu, sai ce ka kaulihim fi laysa, kaman ka zo cikin laysa sai ka ce lastu. Kaga laysa ya koma lastu, wannan kuma ya aka ya koma sai mun shiga cikin ilimin sarfu kuma. Yanzu zaka ce me yasa bai zama laistu ba, ina ya in laisan ya tafi, sai a ce sai ka koma cikin sarfu, wani ilimi ne mai zaman kanshi. Aw kana amran zashtiqaqin nahwa qul wa misluhu dukhul wan basit wa shrab wa kul. To nan kuma karatu ne yayi mai zurfi shi ma, da ya ce aw kana amran zashtiqaqin, ya ce ko ya zama umurni, amma umurnin kala biyu ne. To wannan karatu ne mai yawa. Akwai umarnin da shi ismi ne amma kuma umarni ne, ana ce mishi ismu fi'ilin. Kamar ka ce halumma halumma, qala halummu shuwa da abu ko, to halumma a nan ko sa ko ma, kamar yadda can shi mai albiya yake cewa bil jarri wa tanwini wa nida wa al Musnad lil ismi tamyizun hasal bi tafa'al tawasat wa if'ali wa nunu aqbilanna fi'lun yanjali siwa wa man harfu ka hal wa fi wa lam fi'l mudari'in yali lam kayshum wa ma bi al af'ali bi tamiz wa sin bin nun fi'l al amri in amru fi wal amru in lam yakul lin nuni mahal fihi huwa ismun nahwu sah wa hayya hal ko Wal amru in lam yakul lin nuni mahal fihi huwa ismun ko.
Ya.
To kaga a nan wurin in kaga umurni amma kaga nuni ba zai cige shi ba in ji mai alfiya, to ba fi'ili ba ne, ismi. Sai ba misali da sah ana kiran shi ismu fi'li, da hayya hal shi ma ana kiran shi ismu fi'li, kaman su hayhata ana kiran su ismu fi'li, haka dai ga sunan kaman halumma da muka ce ana kiran su ismu fi'lin, su sunaye ne. To shine ne ya ce ɗauka na amran zashtiqaqin, zashtiqaqin wanda aka ciro shi daga fi'ili madi, qama yaqumu qum, kaga zashtiqaq ne, an ciro qum daga qama ne. Jalasa yajlisu ijlis, kaga an ciro shi daga jalasa ne. Kataba yaktubu uktub, kaga an ciro shi daga kataba ne. To shine zashtiqaqin, an yi ishtiqaqin shi ne, an ciro shi daga wani fi'ili ne. Ina fatan mun gane wannan. Au kana amran zashtiqaqin, ba irin wancan amra din ba wanda sahabu zaka ce ga wani abin da aka ciro shi ba, kawai aka balarabe ya kirkira abin shi yake bai, ko yana da asalin shi za a ce ga ma zai ga mudari'in shi babu. To shi kaga wancan ba zashtiqaqin ba ne, amma wannan in dai zashtiqaqin ne, amran zashtiqaqin, kaji abu umurni ne kuma kaji cewa yana da wani asali da aka ciro shi daga ciki, to wannan sunan shi shi ma fi'ili. Nahwa qul, sai baka misali da qul.
Wato a karɓar kalla abin da ya ban dariya.
Ranka dai. Na.
Jiya da muka je daura aure.
Na.
Sai aka ce mana ina kamal ma'u.
To sunan mutum ne?
Sunan mutum ne.
Kamal ma'u.
Kamal ma'u.
Kuma ya halatta.
Wato irin wannan karatu muke yi lokacin. A makaranta.
Allahu akbar. Oh.
Bayan an gama alkalam.
Na.
Sai malam ce to kowa ya kawo misali da.
Shi sai ce kamal ma'u.
Sai ce to kamal ma'u. Tun sannan yanzu shekara kusan 50.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko kuma na sun da abin ya yi.
Sunan shi. Allahu akbar. To wannan misalin ko misali ne mai kyau.
Misali mai kyau. Me yasa zo misali ne mai kyau? Malaman nahawu suna da wani abu da turanci kuke ce ma grammaticality, ko? Abu gashi a nahawu a ka'ida ya ɗauka, amma a ma'ana yana da matsala. To shine wannan. Kaga a nahawu in ka ce mashi qamal ma'u, qama fi'ili ne, alma'u fa'ili ne, jumla a nahawance ta miƙe, amma ma'ananta bai da ma'ana. To wannan yana cikin abubuwan da za mu karanta daga baya da na ce dalilan nahau, domin nahawu yakan kai inda gashi dai a nahawun daidai ne, amma kuma bai dace da hankali ba. Ko shine wata rana aka ce ma wani malami, aka ce mashi mata fi'ilu madi, mata fi'ilu madi, da aka yazo li irabin fi'ilu sai ce wal fi'ilu fa'ilun, aka ce kaifa yakunu fi'ilu fa'ilan? Ka ce fi'ilu mata fi'ilu madi, ko wai fi'ili madi ya mutu. Da ya zo zai li irabi ya ce mata fi'ilu madi mabni ala al-fathati kaza, da ya zo fi'ilu sai ya ce fa'ilu, sai ai fi'ilu zai zama fa'ilu, ai fi'ilu ne, fi'ilu ba zai zama fa'ilu ba. Ko aka ce mashi kuma mata zaidun, aka ce irabi ya ce zaidun fa'ilun, aka ce allan baram, ya za a ya mutu ka ce yayi aiki? Kaga ni wannan kawai, kaga a nahawu ya za a wanda ya mutu ya zama ai ya mutu ne ba, aka ce mata zaidun, kuma ka ce yayi aiki, to wani aiki kuma ya mutu ai. To haka dai. A wa mislu udkhul, ya ce misalin kuma qul udkhul wani basit, kaga udkhul daga dakhala ne, in basit daga in basata yan basitu ne, in basit. Wa shraf, yawancin shi da za ga yana zuwa da ɗauri a ƙarshen shi, yawanci ba duka ba, ko yawanci ba duka ba, dan akwai wanda yake dalilin hazafin yakan zo da wani dalili sai kaga ba ɗauri ne a ƙarshen shi ba. To wa kul, ka ci, shi ma kaga dai an mashi ɗauri a ƙarshen shi. Wallahu a'lam. A watan abin da yasa nace yawancin shi ba duka ba, wanda yake farkon karatu in aka ce mashi yawancin shi ai kullun yana zuwa da ɗauri, in ya ga irin su kunu da su kana sai ya kasa ganewa. Ka kunu fi'ili amri ne, amma saboda an zama da jam'i to kila sai aka ɗauke zamman wawin na wawul jama'a aka mai da ita saman nunin na amarin, sai ya zama an ce kunu, ya ji a zahirin shi kamar dai ba ɗaurin ba ne, amma dai fi'ili amrin ne. Allah ya ƙara ganar da mu. Za mu iya ci gaba ko lokaci ko kuma saboda tambayoyi?
Akwai tambayoyi.
Eh, za mu bar abin da ya ɗan ragu, kuma gashi ana cikin taro na ƴan uwana sama suna son a halarta.
Allah ya biya, ya saka alkhairi.
Na'am? Nazmul Waraqat ai ba lokaci, ai haƙuri. Dama ka'idan karatun da za mu riƙa yau shine Sahihul Bukhari da Mulha da nahau, nahawun har dai ci gaba. Shi kuma ranar Asabar shine zai zama ranar Muwatta Imam Malik insha Allah, da Nazmul Waraqat ko da ilmu usulil fiqh. Idan Nazmul Waraqat ba ta da yawa, ita ba kamar Mulha ce, dan kaɗan ne za a gama kuma a shiga wasu littafan in Allah ya yarda. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Tambayar Malam Bukar ta wancan satin wacce aka ce za a amsa a farko.
Ai ta ai haƙuri tunda baya nan kuma ba lokaci, bari wanda suke nan. Kuma ina roƙon dai da Allah, kamar yadda wani dan uwa ya ba da shawara daga baya na ga shawaran sa wajiha ce. Mu riƙa tsayawa akan karatun da aka yi mafi yawan tambayoyin mu. Sai in ya zama dole mutum na da wata tambayan da kila za ta gyara mashi ibadansa, yana buƙatan amsanta, amma mu tsaya cikin karatunmu zai fi mana ma'ana saboda kada kawo abin da zai zama kamar ruɗani. Na'am. Ba mi karanta shi yau a nan wurin ba.
Hukuncin
Jin masbuki. Na'am, alaikum salam.
Wanda ya gama bayan gama sallar asuba sai tashi kawo nafila.
Mafi yawan mazhabobi mun yi wannan magana a satin da ya gabata, amma kila baka. A wannan tambayan tana da ma'ana saboda tana da alaka da hadisan da makaranta a Muwatta Imam Malik. Yin nafila bayan sallan asuba gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce babu sallah bayan asuba har sai rana ta fito. Wannan hadisi ne ingantacce, duk malamai sun tafi akan shi. Wani hadisi ya zo wani mutum manzo Allah ya masa umarni ya tashi ya rama rak'atayil fajr bayan sallan asuba. To malamai suna da wani abu da suke cewa suna da hanya biyu wurin amfani da irin wannan hadisan. Idan an kaddara ko hanya uku, hanya na farko shine su ce a cikin su ɗaya shazi ne, ɗaya ma'mulun bihi ne. To mafi yawan malamai sai suka tafi a hadisin wanda aka yi mashi umarni ya tashi ya sallah shazi ne, Wanda aka ce babu sallah shine alayhi al'amal, saboda haka ba za a ɗauka ba. Wasu suka ce a'a, ya tashi ya sallah daidai ne, amma ba an ce ya tashi nan take ya sallah ba ne, sai da rana ta fito, ta gama fitowa. Saboda haka sai suka tafi akai, kamar yadda wasu a cikin mazhaban Malikiya suka yi wannan fatawan, idan mutum yana so ya rama rakatay alfajr zai iya rama, amma sai ya bari har rana ta fito tukuna sai ya rama rakatay alfajr. Ina fatan ka fahimta. Wasu kuma suna tafiya a hanyar wata ta'amimi da tahsisi, sai su ce wancan yana nufin kowa da kowa cikin al'umma, wannan kuma hukunci ne khas wanda ya keɓe wannan mutumin saboda wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani a wannan lokacin, shine kamar abin da ya faru da wanda muka ba da misali ɗazu na matan Ummu Waraka da kuma yaron da aka ce duka dai su limanci mutanen gidansu. To wallahu alam. Wasu kuma sun tafi akan cewa wannan hadisin zahirin shi ya share wancan hadisin babu sallah bayan asuba, saboda haka ya halatta a yi sallar rakatai alfajr ga wanda bai yi ba bayan sallar asuba. Wasu sun tafi akan haka, amma dai ra'ayi ne abin mai rauni ma'ana lura da wannan hadisin, wallahu a'lam. Na'am.
Wajen da aka yi karatu wajen ya aiki ne, wannan shi yake nuna cewa ita fara sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, watan shi sauka kala biyu ne. Akwai saukan annabci, akwai saukan manzanci. Saukan annabta abin da ya fara sauka gaba ɗaya ikra, amma an ka lura a cikin ikra gaba ɗaya ba umarnin isar da sako. Ko shi dai yayi karatu alqur'ani yayi masa, Allah yayi masa umarni. Amma saukan manzanci shine ya ayyuhal muddathir, ita ce kuma sura ta biyu ta sauka bayan ikra. Wannan ayoyin zuwa kun fa anzir wa rabbaka fakabbir aya 5 wa ya baka fatahir wa rujza fahjur. To shi kuma kaga wannan saukan manzanci ne, tashi ka isar da sako. Wallahu a'lam. To abin da ya sauka gaba ɗaya a cikin Qur'ani na farko ikra, amma abin da ya sauka na farko dan umurni da isar da sako ya ayyuhal muddathir. Na'am.
Allah ya biya.
Na'am.
Kaɗan ɗaga muryar
Raka'a biyu. Raka'a biyu bayan rana ta fada ko kafin rana ta fada? Shine bayan rana ta fada ko kafin ta fada? Kafin a kira sallah? To raka'a biyu ya ce kafin a kira sallan magriba, wannan bai halatta ba mutlaqan kwata-kwata. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi, amma shi ya gaya mana wannan wanda ya yin ba umarni ne ga al'umma. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasu baki sun zo, shi nafilansa wajibi ne a kansa, kamar min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Kaga wannan shi yanzu shikenan ya zama sai yayi wajibi a kansa, Allah ya sa mashi. Amma ba to da bai yi ba wannan nafilan da yake yi na kafin la'asar, saboda baki da ya har aka yi sallar la'asar lokaci ya kure, sai ya tashi ya yi kafin fadawar rana bayan la'asar. Sai da suna Ummu Salamata uwar mu'minai ta tambaye shi me yasa yayi wannan sallar, alhali kuma ta san ya hana yin sallah bayan la salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shamsu, mun karanta ko? A ya ce abin da yasa saboda nafilan shi ne da bai yi ba yayi kaza, amma ba yayi umarni ne ga al'umma dan ba su nafilan la'asar na kafin la'asar ce za su kaza in shi yanzu ba. Sura kafin kiran sallah ba a sallah har sai rana ta fada. Amma idan har rana ta riga ta fada, to daga nan kuma nafila ya halatta, an ɗauke wannan hanin. To malaman mazhaban Malikiya sai suka ce to har a yanzu din ba za ka yi nafila ba sai ka yi sallan farilla. Dan mene? Dan lokacin farilla shine daidai lokacin raka'a ukun kawai, lokacin ta muktarin shine daidai lokacin raka'a ukun kawai. To kana cewa za ka fara nafila, kawai mutum ne ana bin shi bashi kuma ga kyauta zai bayar. Kaga wajibi ka fara biyan bashi, abin da ya saura sai ka kyautar ka yadda kake so, ko ba haka ba? To saboda haka sai suka ce a fara da farilla. Nan sun yi aiki da fiqh. Su kuma suka ce to tunda dai ta halatta ba wani dalilin da za a ce kar kawai ayi, ya rage na mutum in zai iya yi ya kuma samu ya yi nafilan, ya yi sallan kuma magriban sai ya yi. Wannan shine fatawan mazhaban Hanabila, wallahu a'lam. Amma dai duka sun yi jima'i akan cewa da rana ta fada to sallah ta halatta, wallahu a'lam. Na'am.
Mun magana da aka yi na sai da Fatima cewa bai jima ba bayan wafatin
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 shine na to shekarunta a rayuwa an yi saɓani da yawan gaske akan, an yi saɓani da yawa. Watan tana cikin wanda aka fi saɓani akan shekarunsu a rayuwa. Watan wasu sun ce tun daga shekara 22